Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu nan za mu yi maganganu dangane da wasu abubuwa da yake faruwa da kuma wasu zargi da yake gudana a cikin masana'antar Kannywood. Inda wasu da yawa sun san abin da yake gudana tsakanin zargi tsakanin Momee Gombe da kuma Maryam Yahaya. Maganganu a nan guda biyu ne su ne, kuma ba komai ne yasa ake zargin su ba akan wani abu sai wannan dalilai guda biyu da za mu gaya muku. Kuma dalilai guda biyu, don ka tsaya ka yi tunani a hankalinka, zaka ga cewa tabbas wannan abu abun zargi ne. Amma akwai mutane da yawa da suka ajiye hujjoji akan zargin da suke, inda a yanzu za mu kunna muku wannan hujjoji, za ku gani da idanunku. Zargi da muke yi guda biyu ne. Na farko, idan kuka duba Maryam Yahaya, totally shekara ta nawa da shigowa masana'antar Kannywood? Shekara ta nawa? Amma idan fa ba ku manta ba, daga shigowar ta fa yanzu fa ya kai ga cewa Maryam Yahaya fa ta kai matsayin fa da a yau idan ta niyya ta bar Najeriya, za ta bar Najeriya. Ya aka ta samu wannan kuɗin? Maryam Yahaya kai ga cewa a yanzu ta kai matsayin da a yau idan ta ga dama ta canza mota, za ta canza mota. Ya aka ta samu wannan kuɗin? Maryam Yahaya ya kai da cewa a yanzu in ta ga dama ta canza gida a yau, za ta canza gida. A ina ta samu wannan kuɗin? Maryam Yahaya ya kai ga cewa a yanzu idan ta ga dama ta canza waya, duk tsadarta a doron duniya za ta canza. Me a ina ta samu wannan kuɗin? Maryam Yahaya ya kai ga cewa sutura ba ta sa ƙaramar sutura, in ta sawa kaya sawa ɗaya, biyu, uku, ta gama sahi ta daina sawa. A ina ta samu wannan kuɗin? To ku tsaya ku yi tunani. Su kuma akwai ragowar tsofaffin jaruman mata fa a cikin masana'antar Kannywood ɗin. Akwai tsofaffin mata waɗanda suna nan a cikin masana'antar shekara da shekaru suna nan. Su ya aka yi ba su yi kuɗi ba, sai iya ita kaɗai ce za ta yi kuɗi? To bari mu ajiye magana iya nan, mu koma ɓangaren Momee Gombe. Momee Gombe, kar ku manta da cewa totally shekara ta nawa ita ma da shigowa masana'antar Kannywood? Momee Gombe, idan muku manta ba, bazawara ce fa. Amma ya aka yi ta tara kuɗin da ta ga dama take zama a Najeriya? Ya aka yi ta tara kuɗin da ta ga dama za ta zaɓi motar da za ta hau? Ya aka yi ta tara kuɗin da ta ga dama za ta sa suturar da za ta sa? Ya aka yi ta tara kuɗin da ta ga dama za ta yi abin da take so a faɗin Najeriya? Wannan aya tambaya ce wanda me ita ma za mu yoyo kanta. Idan ba ku manta ba, akwai zargi daban-daban da yake yawo a cikin jaruman matan Kannywood, inda kuma me ya kai ga cewa a yanzu ana ta tona asirin matan Kannywood, wanda ya kai ga cewa an tattauna da wata jaruma tana tona musu asiri. Idan ba ku manta ba, akwai jarumai mata da yawa waɗanda suke tona asirin kansu da kansu. Haka ma ɓangaren maza. To ta namiji dai da sauƙi, amma kamar matan da suke fitowa social media suke tona asirin jaruman Kannywood da kuma mazan Kannywood, da kuma ɓangaren mata da kuma ɓangaren daraktoci, ɓangaren furodusosi, har ma izuwa wato manya-manyan jarumai dai da ragowar ma'aikata. Kamar su da suke tona asirinsu. Akwai jarumar da ta fito social media take cewa akwai idan za ka shigo fim, ba za ka shigo fim kai tsaye ba sai darakta ko jarumi ko producer ya lalata da ke. Kun san da wannan magana? Sannan akwai jarumar da ta fito take cewa idan kuka tafi location, wato aikin kwana, akan rarraba muku condom guda ɗaya ɗaya zuwa guda biyu biyu. Wanda mai idan namiji ya yi amfani da ke, idan wato zai dawo wato saka round, wato zai dawo ya ƙara wato maimaitawa, wato wannan condom ɗin a daman guda biyu aka baki. Kun san da wannan magana? To tsaya a hankalce, jaruma ta fito tana cewa ai wane ɗan iska ne, darakta wane ɗan iska ne, producer wane ɗan iska ne, jarumi wane ɗan iska ne, mai ba da umarni wane ɗan iska ne. A hankalce idan kika tsaya kika yi tunani, ka tsaya ka yi tunani a hankalce, ke da kike tohowa kike tona asiri wane ɗan iska ne, wane ɗan iska ne, ya aka yi kika san ɗan iska ne? Kenan an yi da ke. Kenan shi jarumi wane ya yi iskancin da ke, producer wane ya yi iskancin da ke, jarumi wane iskanci da ke, kenan duk sun iskanci da ke. To amma kaddara ke biki, amma ki ma kaddara da cewa ke biki bayyana cewa sun yi iskancin da ke ba. Ya aka yi kika sani? A hankalce idan kika tsaya kika yi tunani, za ki ga cewa kin yi wajen 3-0 ko ma 5-0. Na farko, idan kika tsaya kika yi tunani, na farko kin riga kin yi asara, babu wani ɗa namiji da yake da hankali da zai fito ya aure ki. Idan ku har ya ce zai aure ki, iyayensa ba za su yadda ba. Idan iyayensa sun yarda, to dama ya riga ya fi ƙarfinsu ne kawai. Ba za su yadda ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ki sani cewa wannan masana'anta da kika tura wannan kika tona musu asiri, ba jarumin da zai ƙara ɗaukar ki fim, ba producer ko director da zai ƙara ɗaukar ki wannan fim. Kin yi asara ta biyu kenan. Abu na uku, kin tona kanki da kanki asiri, babu wani, iyayenki ma sun san 'yar iska ce ki, ƙawayenki sun san 'yar iska ce, musamman ma wani abu da yanzu faɗa yana haɗa ki da ɗan uwarki mace.
Kar ki tunanin cewa babbar ƙawarki ce ko babbar 'yar uwarki ce, ita ce za ta fara miki gori. Kin ga me? Kin tona kanki da kanki asiri. Ba mu namijin da zai aure ki, iyayenki sun san 'yan iska ne, 'yar iska ce ke. Sannan me? Ba producer da zai ƙara ɗaukar ki aiki. Kuma sannan me? Babu wani ɗa namiji ko a cikin gari da zai ƙara yadda ya ƙulla wata mu'amala da ke. Domin me? Ya sai da wani abu ya tsakaninku, za ki tona mishi asiri. Shin kun san da haka ko ba ku san da haka ba? To da haka matan da suke zuwa suke tona kansu da kansu asiri, suna tona wai su a tunanin suna tona jarumai asiri, to kansu da kansu suke tona asiri. Ku dai ci gaba da bibiyar mu, ku yi subscribe na kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrukan jaruman Kannywood.